أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana yammaci yau muna 20 daidai ga watan Ramadan, hijira 1439. A jiya mun tsaya ƙarshen Suratul Mulk, a yau za mu tashi farkon Suratul Qalam, wanda ita ce sura ta 68, wanda take ɗauke da ayoyi kuma 52 a cikin wannan surar. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Na'am, Suratu Nun sura ce wanda take Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ita a Makka, kamar yadda yake zance mafi shahara a malaman tafsiri. Bi ma'ana tana karantarwa iri karantarwar da ke cikin suran da aka saukar da su a Makka. Abin da ta fi mai da hankali a kai shine tsarkaka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wato rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kalamai na ɓatanci waɗanda mushrikan Makka suka rinka yaɗawa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna shin masa zarafi da mutunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan surar don ya kwantar masa da hankali, sa'an nan kuma ya mayar masa da martani akan waɗannan mushrikan da suke zaginsa. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya buɗe wannan suran da harafi wanda yake Nun wal qalami wa ma yasturun. Shi Nun, malaman tafsiri sun yi bayanai mabambanta akan menene fassarar ita Nun. Wa'yansu daga cikin malamai suka ce Nun sunan wani kifi ne wanda yake ɗauke da samman nan guda bakwai da ake da su gaba ɗaya, ƙasan nan guda bakwai da ake da su. Muna ƙasa ta farko, akwai ƙasa ta biyu a ƙarƙashin ƙasar da muke a kai, haka na ƙasa wata ƙasar a ƙarƙashin wata, har ƙasai guda bakwai. To waɗansu malamai suka ce akwai wani kifi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci wannan kifin yana can ƙarƙashin ƙasa ta bakwai. Wannan kifin, wa'annan ƙasan suna zaune ne a saman wannan kifin. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi tun kafin a halicci sammai da ƙasai. Sabida Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin." Ko yana daga cikin sunayen kifi akwai Nun. Akwai Nun. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa zannuni, Annabi Yunus ma'abocin kifi, idh dhahaba mughadiban, a yayin da ya tafi yana fushi, fa dhanna an lan naqdira alaihi, sai yayi zaton ba za mu hukunta a kansa ba, sai aka hukunta, kifi ya haɗiye shi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kira shi ma'abocin kifi. Hakanan kuma wa'yansu malamai suka ce a'a, Nun ɗin nan wato suna ne daga cikin sunayen Allah. Idan ka ce Ar-Rahman, wato harafi na ƙarshen sunan Ar-Rahman Sai ka ɗauko shi, sai ya zamana shi ne aka kawo aka ajiye a nan, nun a madadin Ar-Rahman. Suka ƙara da cewa kaga idan ka ɗauko ka ce alif lam ra, ka sake ɗauko cikin surorin hamim ka ce ha mim, to ka zo ka haɗa da nan, kaga alif lam mim arra kenan, ha mim arrahma, nun ɗin nan sai ya zama Ar-Rahman. Haka waɗansu malamai suka ce. An yi bayanai dai masu bambanci da juna, amma dai abin da ya fi fitowa shine shi ma nun ɗin kamar sauran haruffa waɗanda muka karanta daga alif lam mim da alif lam ra da su sad da qaf da makamantansu, harafi ne daga cikin haruffa na Larabci waɗanda suke guda 28. Hakan nan Allah Maɗaukakin Sarki yana saukar da waɗannan haruffan ya nuna wa Larabawa cewa Alƙur'anin da ba su yi imani da shi ba, suke danganta Alƙur'ani nan da cewa ƙage ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Allah Maɗaukakin Sarki, ya ce magana ce ta Allah. To su haɗa waɗannan haruffa, shi ma Alƙur'anin gaba ɗaya idan aka duba babu wani harafi wanda ya fice cikin haruffan nan guda 28. To su ma su yi ƙoƙari daga cikin haruffan nan 28, wanda su Laraba ne sun fi kowa sanin wato asalin waɗannan haruffan, su haɗo su zo da abin da yake kwatankwacin Alƙur'ani. Idan ba za su iya kawo Alƙur'ani cikakke ba, su kawo koda surori guda 10. Idan ba su iyawa, su taho koda da sura guda ɗaya wanda ta yi daidai da sura cikin surorin Alƙur'ani. To idan ba su yi haka ba, to ya nuna cewa sun tabbatar cewa ba za su iya ba. A sai ya nuna kenan ɗan adam bai iya tahowa da Alƙur'ani, kwatankwacin Alƙur'ani. Tunda su Larabawa sun kasa, to wane ne zai iya tahowa da abin da yake kwatankwacin Alƙur'ani? Don ana yabonsu da fasaha da balaga da iya wato narkar da harufa na Larabci su haɗa magana wanda yake mai daɗin sauraro, wanda yake ɗauke da bayanai masu muhimmanci. To Allah Maɗaukakin Sarki ce idan su in ba su iyawa, to babu wani wanda zai iya taho da kwatankwacin Alƙur'ani a cikin halittu gaba ɗaya. To don haka sai su yi imani cewa Alƙur'ani magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. To da Allah Maɗaukakin Sarki ce nun, sai ce wal qalami, wato rantsuwa Allah Maɗaukakin Sarki ce ya rantse da alƙalam, wato abun rubutun nan na alƙalami, wa ma yasturun, kuma ya rantse da abin da wannan alƙalamin yake ake amfani da shi a rubuta. Yasturun a nan wato lamiri ne na mala'iku ko kuma masu rubutun ilimi daga cikin bayin Allah. Allah ya ce yana rantsuwa da alƙalamin nan, kuma yana rantsuwa da abin da ake rubutawa da wannan alƙalamin. Wannan alƙalamin da Allah Maɗaukakin Sarki ya rantse da shi, alƙalami ne wanda aka ce shi ne farkon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fara halitta. Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicci alƙalami, ya ce alƙalami rubuta. Alƙalami ya ce wa Allah Maɗaukakin Sarki, menene zan rubuta? Ya ce to ka rubuta abin da zai faru a cikin sammai da ƙasai daga farko har ƙarshe, abu mai kyau da mara kyau, abu mai daɗi da mara daɗi, abin da yake halal da haramun, duk ka rubuta ka ajiye. Alƙalami ya fara rubuta, ya rubuta daga farko har ƙarshe tas, ba abin da ya rage alƙalami bai rubuta ba. Duk inda muke zaune a nan, alƙalami sanda ya rubuta sunayenmu a wannan ranar, ya rubuta kuma duk abin da za mu samu a duniya, arzikinmu da ajalinmu da komai da komai. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to ya toshe bakin alƙalami yanzu, babu kuma wani abin da alƙalami zai sake rubutawa, wannan rubutun kuma ya bushe. Ina fata an gane. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki sai ya halicci hankali kuma. Da ya halicci hankali, ya kalli hankali ya ce, ke hankali, ina alfahari da halittarki, kuma ina, wato kina da matsayi, kina da kima a wurina, amma zan yi waɗansu halittu. Waɗannan halittun za su zamanto duk wanda yake masoyina zan sanya ki a cikinsa, wanda yake na ciki taki a cikin wannan masoyin nawa. Amma wanda yake maƙiyina, to zan naƙasa ki, sa'an nan na saki a cikin wannan halitta. Wato idan Allah ya halicci mutane da aljani, Allah ya ɗau alƙawari zai ɗauko wannan hankalin ya sanya a cikin mutane waɗanda suke bayin Allah na ƙwarai, Allah zai ba su cikakken hankali. Waɗanda ko suke ba bayin Allah na ƙwarai ba, sai Allah ya naƙasa wannan hankalin ya ba su, kamar yadda bayani ya gabata jiya a inda muka karanta wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Hankali yana nan mataki mataki ne.
Babu wanda zai zama cikakken hankali sai wanda yake bawan Allah, Allah ya zaɓe shi mumini. To idan ya samu kyakkyawan hankali, cikakken hankali, to wannan ɗin zaka ga ayyukansa gaba ɗaya ayyuka ne na masu hankali. Zai aikata abin da yake mai kyau, kuma zai guje wa abin da yake mara kyau, saboda me? Yana tare da hankali. Amma wanda yake mara hankali, ko kuma akwai hankalin amma ba cikakken hankali ba, to shine zaka ga ga ababe marasa kyawu, amma ka kasa gane wai me yasa yake aikata wa'annan ababe marasa kyawu. Abinda yake abun kyama sai ya maida shi abun ado. Abinda yake abinda za a gujewa ya ɗauke shi a matsayin abokin zama da makamantan waɗannan abubuwa. A sai hankali ne bai wadace su ba. Allah tsare mu da rashin hankali. Sa'an nan malamai suka ce da Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da alƙalami da abin da ake rubuta alƙalamin da shi, me yake nunawa? Yana nuna darajar, wato me ake rubuta alƙalami da shi? Ba ilimi ba? Duk wani ilimin da za a rubuta a duniyan nan ba da alƙalami ake rubutawa ba? To a sai Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da alƙalami da kuma ilimin da ake rubutawa da wannan alƙalami, kamar yadda Allah ya ce, "Allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam." Wanda ya sanar da ilimi ta hanyar rubutu. Idan babu rubutu, babu ilimi. Ya sanar da ɗan adam abin da da bai sani ba ta hanyar wannan rubutun. Don haka ilimi na da daraja, ilimi na da martaba. Shi yasa hatta ilimin tsafi, waɗansu malamai suka ce ya halatta ka karanta ilimin tsafi ba don ka yi tsafin ba, don ya zamana kana da wannan ilimi. Ina fata an gane. Yawa, hatta ilimin tsafi wato yana da muhimmanci. Ka san wannan ilimin ya fi da a ce ka zauna baka da wannan ilimi. Ina fata an gane. Kowane ɓangare na ilimi yana da muhimmanci a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To musamman ilimin addinin musulunci, musamman ilimin addinin musulunci, Allah Maɗaukakin sarki da wannan ilimin addinin musulunci, ko mu ce ilimi na Alƙur'ani, da shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya karrama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da sauran annabawa gaba ɗaya. Menene amsar rantsuwar da Allah Maɗaukakin sarki? Menene dalilin rantsuwansa? Allah ya ce, "Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun." Ma anta, amsar ita ce kai ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam baka kasance ba bi majnunin, mahaukaci ko wanda yake mara hankali, bi ni'mati rabbika, game da ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, ko kuma wato game da ni'imar Allah baka kasance mahaukaci ba. Don mushrikai sun danganta Annabi sallallahu alaihi wasallam da hauka wani lokacin, wani lokacin suka danganta shi da cewa matsafi ne, wani lokacin suka ce mai sihiri ne, wani lokacin suka ce shi yana ɗaukowa zantuttuka na mutanen da da, waɗanda zantuka marasa amfani. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkaka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce, "A'a, wallahi na rantse da alƙalami, kuma na rantse da abin da alƙalami ke rubutawa, ko abin da ake rubutawa da wannan alƙalamin, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun." Sam kai in baka kasance bi majnun, mahaukaci ba, bi ni'mati rabbika. Wai ma anta bi majnuni bi ni'mati rabbika, kamar ashe kai din godiya ta tabbata ga Allah, baka zamanto mutumin banza ba. Kamar haka ne Allah Maɗaukakin sarki ce, "Ma anta bi majnuni," kai din ba mahaukaci ba, bi ni'mati rabbika, alhamdulillah, da ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. Wa inna laka, kuma lallai kana, kai din kana da la'ajaran, wani lada, ghaira mamnuni, wanda ba yankakken lada ba. Allah Maɗaukakin sarki zai shikita maka ladanka na annabtan da aka baka, da manzancin da aka baka, da kuma isar da saƙon nan da kai, da iri wahalan da ka sha akan isar da wannan saƙon, da kuma ɓata maka suna da aka yi, da zarginka da ake yi, duk waɗannan wahalhalun da ka sha a duniyan nan don isar da manzanci, Allah Maɗaukakin sarki ce, "Kai, wa inna laka la'ajran ghaira mamnun." Lalle kai ɗin kam kana da wani lada wanda yake wannan ladan ba yankakke ba. Allah ya ɗau alƙawari zai saka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da iri wannan namijin ƙoƙarin da yi wurin haƙuri da mushrikan Makka nan har ya isar da manzancin da Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi da shi. Ashe wannan shi zai ƙara tabbatar mana cewa idan ka ɗauko tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce za ka tafi akan shari'ar addinin musulunci, to kai ɗin dole za ka fuskanci ƙalubalen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta. Za ka gamu da ire-iren waɗannan wahalhalu. Tun da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam Shine ya fi soyuwa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, shine Allah ya fi ganin ƙimansa da darajarsa a cikin halittunsa gaba ɗaya. Amma duk da haka Allah bai ɗauke masa wannan wahalar ba, a dole sanda ya gamu da wannan wahalar saboda ya samu wannan ladan. To a sai ko ba wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗauke masa wannan wahalar, sai dai idan ka ce baka iyawa, baka son ka bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan kuma shikenan ka huta, ba za ka samu ka bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba za ka je inda annabin ya je ba. Amma duk wanda yake buƙatar je inda annabi ya je, to sai ya bi hanyar. Hanyar kuma tana da sarƙaƙiya, tana da wahala, sai da haƙuri da dauriya da nuna rashin gajiyawa akan wannan tafarki na addinin Musulunci. Allah sa mu gane. Ka yi faɗa da mutane, ka yi faɗa da shaiɗanu, ka yi faɗa da zuciyarka, ka yi faɗa da son ranka, to wannan shine kaɗai zai baka damar ka iya bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan Allah ya ce wa innaka, lalle kai ɗin, la'ala khuluqin azim, kana akan hali wanda yake azimin, mai girman gaske. Wai ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗabi'u ne waɗanda suke kyawawa, ɗabi'u ne waɗanda suke abun yabo, ba kamar yadda mushrikai suke siffanta shi ba. Suka ce ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Wai suka ce ya kai wanda ake saukar maka da zikiri, lalle kai ɗin nan mahaukaci ne. Abinda mushrikai suka ce, Allah madaukakin sarki ya ƙaryata su, ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim. Da suke cewa kai ɗin nan kayi kaza, kayi kaza, suna zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna musguna masa. Allah ya ce a'a, annabi yana akan halaye waɗanda suke kyawawa, abun yabo, abun so ga kowa, son kowa ƙin wanda ya rasa ko. Da aka tambayi Nana Aisha wai ya ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, Nana Aisha ta ce ha, hala dai ba kwa karanta Alƙur'ani. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya siffanta shi a cikin Alƙur'ani, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, khuluqin azim. A wani lokacin Nana Aisha sai ta ɗauko ta ce in kun ga Alƙur'ani kamar kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta karanta daga farkon Suratul Muminun har zuwa aya 10, ta ce to haka nan halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warithuna alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Tace to in ka karanta wa'annan ayoyin ka kalle su da kyau, to in ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na tafiya, kai kace Alqur'ani ne ya tashi yake tafiya. Yana biyayya da Alqur'ani sau da kafa, yana aikata abin da umarni a cikin Alqur'ani, yana barin duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya haramta a cikin Alqur'ani, tare da kyawun halaye ga haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yabe shi da haƙuri. Anas ibn Malik yana cikin masu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, ya ce na zauna da Annabi tsawon shekaru 20. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ce min tir ba na aikata wani abu so ɗaya Annabi ya ce tir da wannan aikin da kai, ya ce Annabi bai taɓa haka ba. Ban taɓa kuma na aikata wani aiki Annabi ya tambaye ni me yasa kai abu kaza, Annabi bai taɓa yin haka ba. Ban taɓa kuma na bar wani aikin da ya kamata na aikata ban aikata shi ba, Annabi ya zo ya ce menene dalilin da baka yi abu kaza ba, Annabi bai taɓa haka ba. Wannan duk kun ga kyawawan halaye da ɗabi'u. Yace kuma ban taɓa wato jin wani turare mai ƙamshi ko wani abun ƙamshi a ban ƙasa kamar wato zufan jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya yi zufa a jikinsa sai ka rinka jin ƙamshi wanda yake ya fi ƙamshin turare. Babu wani turare a duniya wanda yake da ƙamshin zufan jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma ban taɓa taɓa wani abu mai laushi a duniyan nan ba, auduga ko fiye da auduga ko ƙasa da auduga, kaman ya kai wai laushin hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ban taɓa wannan ba. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha take cewa Annabi ya taɓa wato wai a masa abu ya rama ba dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ta ce idan har ka ga an yi abu Annabi ya rama ya hukunta wanda ya yi wannan abun, to ya taɓo haƙƙin Allah ne, ba haƙƙin Annabi ya taɓa ba. Kasancewar wa'annan kyawun halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk zagin da ake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rama ba sanda Allah madaukakin sarki ya rama masa.
Za mu ji nan gaba yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fata-fata da waɗanda suke zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, "Fasatubsiru," za ka gani kai Annabi sallallahu alaihi wasallam iri abin da ka aikata mai kyau, wa yubsirun, sa'an nan kuma su ɗin ma za su gani. Kowa zai ga sakayyan abin da ya aikata. Tunda suna zagin ka, sun ƙi imani da kai, to kai ka jira sakayyan da Allah Maɗaukakin Sarki zai maka na wanda ya isar da manzanci. Su kam su jira, za su ga sakayyan da Allah zai musu na ƙaryata manzon Allah. Bi ayyikumul maftun, da sannu za su ga bi ayyikum, wai wane ne ɗinku al-maftun, wanda yake an fitine shi. Wato idan aka ce al-maftun, wanda shaiɗan ya taɓa shi, ya haɗa shi da rashin lafiya. Akwai wani shaiɗani musamman, shi wannan shaiɗani, duk wanda shaiɗanin ya taɓa, to wannan mutumin sai ya kamu da ciwon hauka, babu makawa. Idan ka ga baka kamu da wannan rashin lafiyan ba, to Allah ya tsare ka kawai, bai taɓa ka ba. To yana nan yana ta yawo a cikin duniya. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana addu'o'in da ya kamata mu rinƙa yi idan za mu fita gida, idan za mu shiga gida, idan za mu shiga bayi, idan za mu fita, saboda ya zama na kariya a gare mu daga ire-iren waɗannan shaiɗanu. Kowane shaiɗani da aikinsa. Wani idan ya taɓa ka, sai malaria ta kama ka. Ko da kai ne kake buga maganin malaria, idan dai wannan shaiɗanin ya taɓa ka, sai malaria ta kama ka. Wani kuma idan ya taɓa ka, sai ciwon ɓangaren, bushewan ɓangaren jiki ya kama ka, da makamantansu. Kowane ɓangare akwai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya waɗansu shaiɗanu su zamanto ibtila'i a gare mu. To wai suka danganta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa wannan shaiɗanin da zai taɓa mutum ya haukace, shi wannan shaiɗanin ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, a'a, ku jira dai za ku gani wane ne shaiɗanin nan ya taɓa da ƙarshen lamari. Idan aka je gaban Allah za ku gane wane ne shaiɗanin ya taɓa. Babu wanda yake shafaffe da shaiɗan kamar wanda yake ga Annabi a gabansa ya kasa imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya kai makura wurin hauka, ko ba haka ba? To Allah Maɗaukakin Sarki ce su ne mahaukata, ba dai kai ba. Kai kan ba mahaukaci kake ba, kai manzon Allah ne. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwa a'lamu, shine mafi sani, biman dalla an sabilihi, wane ne wanda ya ɓace gabarin tafarkinsa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, sa'annan kuma shine wanda yake mafi sanin wane ne wanda yake shiryayye. Allah ya ce ba mutum shi zai ce ni shiryayye ba, na bi hanyar Allah, abu kaza ne Allah yake so. A'a, ka tsaya, Allah ne ya gaya maka ga abin da nake so, ga abin da bani so. Idan ka bi ababen da Allah yake so zalla, to shikenan ka bi shiryar Allah. Idan ko Allah ya ce ga abin da bai so, sa'an nan ka bi shi, to wannan kuma ka zamanto ɓatacce. Amma don rayawa kawai, ai babu wanda zai ce ni ya zagi kansa ko ya ce shi ba halakakke ne ko ɓatacce ne. A'a, kowa yana kan tafarki yake gani, ko ba haka ba? Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana tsarkaka kai yana daga cikin siffofi na Yahudawa. Suka ce su ne ƴaƴan Allah, su ne masoyan Allah, su ne masu aiki akan daidai, duk waɗanda ba su ba, ba za su samu aljanna ba. Allah ya ce, a fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkaka kawunan ku mana. Allah shine mai tsarkakawa. Da haka ɗan adam ya rinka alfahari da iri, wato abin da yake a kai, yana wulaƙanta mutane, yana zagin mutane, wannan ba tafarkin addinin Musulunci ba. Duk ibadarka, duk ibadarka, kada ka rinka alfahari da ibadarka. Kuma kada ka ce baka da tabbas wannan ibadar da kake ta karɓa wurin Allah ko ba ta karɓu ba. Ina fata an gane. Idan kana so ka zamanto mutumin kirki, kai dai ka bi abin da Alƙur'ani ya faɗi, abin da shari'a addinin Musulunci ya faɗi. Za ka ji mutane da kansu za su rinka cewa wane mutumin kirki ne. Ba wai ka yi don mutane su faɗa, amma bisa ga yadda aka sani, galiban idan mutum yana aikata abubuwa na kirki, mutane su za su ba da shaida. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya gaya mana, akwai wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, aka zo ana shigewa da wata gawa, sai mutane suka fara zagin wannan mutumin da aka ɗauka, suna kushe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wajabat." Aka zo aka shige da wani gawan kuma, mutane suna yabon wannan gawan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wajabat." Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam me yake nufi da wannan kalimar. Ya faɗe ta a karon farko a mutumin da ake zagi, ya faɗe ta akan mutumin da ake yabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk mutumin da mutane suka faɗi magana a kansa, to wannan maganar da ita Allah Maɗaukakin Sarki zai yi hukunci. Mutumin farko da ake zagin nan, Wajaba bi ma'ana wutan jahannama ta wajaba a kansa, saboda abin da mutane suke faɗi a kansa ba ababe ne masu kyawu ba. Shaidan da mutane suka ba da, wannan shaidan Allah zai yi amfani da wannan shaidan. Mutumi na biyu da ake yabonsa, aljanna ta wajaba a gare shi saboda shaidan da mutane suka ba da. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaka, Allah ba mu ikon aikata abin da zai zamanto yabo a gare mu har bayan ranmu. Na'am.
فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم.
Malaman tafsiri suka ce wa'annan ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da su ne akan Abu Jahal da kuma Walid ibn Mughira. Su wa'annan mutane guda biyu, babu wani wanda ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka sama da cutar wanda wa'annan mutane guda biyu suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata baƙar magana ko wani abun ƙyama ko wani abun yarfe ko zubar da mutunci a cikin Makka sun ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun yi ta ƙoƙarin duk yadda za su yi su ɓata Annabi sallallahu alaihi wasallam a idon jama'a da kuma a cikin zukatan mutane, su raba Annabi sallallahu alaihi wasallam sauran al'umma. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da waɗannan ayoyin a kansu, musamman shi Walid ibn Mughira. Allah ya ce, "Fala tuti'il mukazzibin." Ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka yi biyayya ga waɗanda suke al-mukazzibin, maƙaryata. Wato su ɗin mushrikan sun shahara a wurin ƙarya. Duk ababen da suke faɗi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam maganganu ne na ƙarya zalla. Haka nan kuma har yau har gobe, kafuran duniya idan kana akan gaskiya, za ka ga sun maƙala maka mummunar suna, su rinƙa faɗi maganganu waɗanda suke na ƙarya a kanka, ta yadda mutane za su ƙyamashe ka, su yi gaba da kai, su rinƙa nuna idan ka yi kuskure ɗaya sai su nuna ka yi kurakurai 100. Ina fata gane. Ku duba ku ga wato shugabannin ƙasashen da suka je suka halakar da su, sai su ɗauko hotuna abubuwa waɗanda suke na ƙarya su rinƙa nunawa, kamar Gaddafi, kamar Saddam Hussein. Har a nan ƙasar sun rinƙa yaɗa ƙarya akan wani shugaban ƙasa da ya rasu, Sani Abacha. Suka rinƙa yaɗa labaru na ƙarya da yawa a kansa, saboda me? Su sanya ƙyamatarsa a zukatan mutane bayan ya mutu fa. Sun shirya maƙarƙashiya har ya mutu, amma har yanzu ba za su bari ba, bari su sanya ƙyamatarsa a cikin zukatan mutane. To wannan ɗabi'a ce ta kafuran da, da kafuran yanzu, da kafuran da za su zo nan gaba. Duk ko da zaka, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ajalinka, ko kafin ka yi tafi, ka ma ƴaƴanka wasiya game da sharrin kafurai da hasadansu da irin makirce-makircensu, kowa ya ma ƴaƴansa wasiya saboda abin da zai zo nan gaba. Kashe musu su ma idan suka zo tafiya su ma ƴaƴansu wasiya. Allah sa mu gane. Don haka Allah ya ce wa'annan ɗin maƙaryata, waddu law tudhinu, sun so dai da a ce law tudhinu, kai ɗin ka sassauto akan addininka, wato ka bar wani ɓangare na addinin musulunci. Fayudhinun, sai ma su ɗin ma sai su sassauta aƙidarsu ta kafirci, sai ya zama na an yi haɗin gambiza a wani ɓangare. An gane ko? Ana musulunci a gefe guda kuma ana kafirci. Don sun ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yanzu abin da muke so da kai, idan dukiya kake so, zallan dukiya, za mu haɗu nan Makka gaba ɗaya mu tara maka yawan dukiyan da babu mai dukiya ka, shikenan ka rabu da mu ka ƙyale mu. Annabi ya ce bai so. To kashe idan mulki kake so, sai mu ware maka wani ɓangare na Makka mu baka sarautan wannan ɓangare, ka ƙyale, ka daina wannan abin da kake faɗi. Wataƙila wato talauci ne ke damun ka ko kuma rashin samun mulki, kana buƙatar ka zamanto sarki. Annabi ya ce ban so. Suka ce to abin da muke buƙata yanzu, mun yadda za mu bauta wa Allah naka, amma idan yau muka je muka bauta wa Allahnka, Gobe kai kuma sai ka zo mu haɗu bauta wa Allah mu. Shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bai so, shi yasa Allah madaukakin sarki ce fala tuti'il mukazzibin waddu law tudhinu fayudhinu. Sun so da kawai kai ma ka sassauto, ka bar gaskiya, ka aje, ka ɓoye wani ɓangare na gaskiyar da Allah ya aiko ka da shi. Shikenan su ma shikenan sai su rage wannan kafircin nasu. Sun mana irin wannan dabara a yau ko ba su mana ba? Sun yi. Wannan shi zai ƙara tabbatar mana cewa kafirai suna da wato manufa guda. A duk inda ka tarar da kafiri kuma wannan ita ce manufarsa. Kada ka rage, kada ka ƙare. Kawai zai yi ƙoƙari ya raba ka da addini ko ta wace hanya. Don haka ya kamata mu shiga taitayin mu, mu san ina muka nufa. Waddu law tudhinu fayudhinun. Wala tuti, kuma kada ka yi biyayya ga kulla hallafin, duk wani mai yawan rantsuwa, maƙaryaci, sa'an nan kuma ya zo ya yi ƙoƙarin gaskata ƙaryarsa da rantsuwa. Mahinin, wanda yake ƙasƙantacce. An gane ko? Wa'annan siffofi ne na Walid ibn al-Mughira. Shine ga ƙarya, ga kuma rantsuwa akan ƙarya. Ya shata ƙarya, ya zo ya tsaya cikin jama'a ya rantse ya ce wannan maganar gaskiya ce. Amma fa yana da dukiya. To kun san ko bisa ga al'adar mutane, idan mai kuɗi ya zo ya tsaya ya faɗi ƙarya, ko bai rantse ba, za a ce gaskiya ya faɗa. Eh, ai wane ba a san shi da ƙarya ba kwata-kwata, Alhaji bai taɓa ƙarya a rayuwarsa ba. Eh, haka nan mutane suke. To yana da kuɗi, to don haka idan ya zo ya yi ƙarya a cikin mutane a cikin Makka, ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi magana ta ƙarya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su yadda. Alhalin ko su sun fi kowa sanin wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun yana ƙaramin yaro suka sa masa suna Al-Amin, bai ƙarya. Ko a cikin wasan da yara suke, yaro ya yi ƙarya, Annabi bai taɓa ba. Bai cin amana, idan aka kawo amana aka damƙa masa, kamar yadda aka bashi haka nan za a zo a ɗauka. Suka ce, "Kai, wannan ma ya wuce ƙarfin a kira shi Muhammadu, a kira shi kawai Aminu." Amma da ya girma ya zo kuma ya ce musu ga Allah ya aiko shi, suka ce, "Ba a taɓa samun maƙaryaci irinsa ba. Ya kasa ma mutane ƙarya ma har ya ma Allah ƙarya." Wata rana ya tsaya ya kirawo mutanen Makka waɗanda suke kusa da shi gaba ɗaya suka fito. Ya ce, "Yanzu idan na gaya muku na ga waɗansu mutane mayaƙa a can za su kawo Makka farmaki, za ku yadda?" Suka ce, "Ta, za mu yadda mana, ai baka taɓa ƙarya a rayuwanka ba." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, "To, amma idan na gaya muku Allah ya aiko ni, ba za ku yadda ba?" Suka ce, "Kun ji maganan banza. Yanzu don wannan ne ka tara mu a wannan gurin gaba ɗaya, ka kira mu ka taru?" Wai idan aka ce musu Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan sai su ƙaryata. Amma duk sauran abubuwa sun riga da sun yadda dama amini ne. Allah sa mu gane. Wala tuti kulla hallafin mahin, hammazin, wanda yake mai yawan zunɗe, masha'in, mai yawan tafiya, binamimin, da annamimanci. Shi Walid ibn al-Mughira yana wato zunɗe, shine gulma. Ka yi gulman mutum a bayansa, wannan yana daga cikin nau'i na zunɗe. Kuma ku yi gulman mutum ta hanyar baki da makamantansu, ana zaune da mutane ana hira, kana gulmatar waɗansu mutane alhalin ba su sani ba, yana daga ciki abubuwan da Walid ibn Mughira yake yi. Masha'in binamim, yana yawan kai annamimanci kuma ya raba tsakanin abokan juna, ya raba tsakanin ƴan uwa, ya raba tsakanin dangi, saboda iya gulmarsa, iya annamimancinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kun ga, la yadkhulul jannata namamun. Sam, wanda yake namami, magulmashi, ba zai taɓa shiga aljanna ba. Wanda yake magulmashi ba zai, annamimi ba zai taɓa shiga aljanna ba. Manna'in lil khairi, mai hana alkhairi, wato yana hana mutane aikata ayyuka na alkhairi. Idan akwai mabukaci ya zo, ana buƙatar a taimaka masa, idan Walid ibn Mughira yana nan, to sai ya jawo ra'ayin mutane ya hana su taimakawa wannan mabukaci. Yana hana a taimakawa marayu, amma idan aiki ne na wato riya ko neman suna, a nan da nan sai ya fitar da kuɗaɗe waɗanda suke na ban mamaki ya taimaka wannan aiki na ɓarna. Shi kam ya iya, amma ya ba miskini ko maraya ko faƙiri ya ba shi ƙwandala ɗaya, Walid ibn Mughira bai iyawa. Manna'il lil khairi, mu'tadin, wanda yake mai ƙetare iyaka, mai ta'addanci akan haƙoƙin mutane, Yana cin zarafin mutane, yana shiga hurumin mutane, ya zalunci wannan, ya sa a kama wannan a ɗaure, a kama wannan a dake shi, da makamantarsu, duk Walid ibn Mughira yana yi. Idan baka shiri da shi a cikin gari, to zai iya tattaro waɗanda suke yan daba su je su rutsa da kai, ko su raunata ka, so su kace ka da makamantarsu. Waɗannan duk ayyuka ne na Walid ibn Mughira. Athimin, sa'an nan kuma mai keta haƙoƙin Allah, mai keta dokokin Allah, duk aikin sabo yana gaba gaba wurin aikata wannan aiki. Allah tsare mu. Utullin, wato utullin kam malamai sun ɗauko duk wata kalima wanda take mummunar kalima na rashin kirki da rashin ɗa'a da rashin son alkhairi da rashin son mutanen kirki da rashin kyautatawa mutane, sun ɗauko suka ce duk waɗannan kalimomin za su ɗau fassara na utullin. A taƙaice dai suka ce mai tsananin girman kai ga mutane, wanda yana wa bayin Allah girman kai, yana ganin kowa tamkar ƙasa. Ba'da zalika, bayan wa'ancan siffofin kuma, zanimin, wanda yake la'imi. Idan aka ce zanim, wanda yake ɗan zina, wanda yake ɗan zina. An gane ko? To, kun ga diga nan da Allah Maɗaukakin Sarki ce, wala tuti kulla hallafin, mu ƙirga siffofi mu gani. Hallafin, mai yawan rantsuwa, an samu guda ɗaya ko? Mahinin, ga wanda yake ƙasƙantacce, wanda yake wulaƙantacce. Idan ka duba ayyukansa, duk ayyuka ne na ƙasƙanci, ayyuka na wulaƙanci, waɗanda bai kamata a ce mai kuɗi irinsa, mai suna irinsa yana aikata ire-iren waɗannan ayyukan ba. Yaushe za ka zauna da fadawanka, wani mutum ya yi magana ka masa zunɗe, in dai kai mutum ne wanda kake da martaba? Ina fata an gane. Ai akwai waɗansu siffofi waɗanda ko da ba za ka bar su ba don Allah, za ka bar su saboda mutuncin darajar da kake da ita a cikin jama'a. Ko ba haka ba? Yawwa, ko da za a aikata, za a aikata a ɓoye. Yanzu manya-manyan mutane za su ga suna waɗansu ayyuka na sabon Allah da yawa, amma kuma za su yi su a fakaice ta yadda ba za a iya sani ba. To wannan ma yana daga cikin nau'i na kunya. Ko da ba za a ji tsoron Allah ba dai, a ji kunyan jama'a mana. Ina fata an gane. To shi bai da wannan. Sa'an nan kuma hammazi, mai yawan zunɗe. Masha'in binamin, mai yawan tafiya da annamimanci. An samu guda nawa? Guda huɗu. Manna'in lil khairi, guda mai yawan hana mutane aikata aikin alkhairi. Guda nawa? Biyar. Mu'tadin, mai ta'addanci akan mutane. Athimin, ga kuma mai yawan aikata ayyuka na sabon Allah. Idan aka ce shan giya shine a gaba, zina shine a gaba, duk wani aiki na sabon Allah yana gaba gaba. Utullin, a takwas ko? Utullin, wato mai yawan girman kai. Ba'da zalika, bayan wa'ancan siffofi guda bakwai ɗin nan. Zanimin, sa'an nan kuma ga ɗan zina. Guda nawa? To, shi Walid ibn Mughira da ya ji an karanta wannan sura har zuwa nan, shikenan sai hankalinsa ya tashi. Ya bibiyi wa'annan siffofin gaba ɗaya, ya ga lalle yana, wato abubuwan da yake aikatawa ne. Da ya zo a kan na ƙarshe cewa ɗan zina, to sai hankalinsa ta tashi, ya ce, a'a, idan dai wa'annan guda takwas ba su zama ƙarya ba, to na taran nan kuma da wuya ya zama ƙarya. Amma dai bari ya je don ya tabbatar. Ya je ya tarar da mahaifiyarsa, ya ce mata, to, kin ga Annabi ya faɗi wa'in siffofi guda tara. Duk guda takwas ɗin nan na tabbatar da su haka suke a kaina. Amma saura guda ɗaya na taran nan ne ban tabbatar ba, ina son ki tabbatar min. Idan baki tabbatar min ba, kin ga takobin nan, yanzu zan fille miki wuya. Mahaifiyarsa fa, ya ce, wai ni ɗan zina ne, haka ne? Mahaifiyar ta ce, eh, ai ko haka ne. Ka san abin da ke faruwa? Baban nan naka, ko da ya auro ni bai iya tarewa da mace. Don haka ni kuma sai na je na nemo wani makiyayi. Ya yi lalata da ni, aka same ka, na ga yana da kuɗi, ban so kuma wannan kuɗin su tafi a banza. Na nemo makiyayi, ya yi lalata da ni, aka same ka, shikenan ka zama ɗa, ka zo ka gaji wannan dukiya. To shikenan sai ya naɗe takobinsa ya koma. Ta tabbatar masa cewa shi ɗan zina ne. To shi yasa malamai suka ce, a galiban ɗan zina bai cika taɓuka abin kirki a cikin al'umma ba. Yana daga cikin Abubuwan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta zina. Allah ya ce, "Wala taqrabu zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Aiki ne na alfasha, sa'annan kuma mummunan tafarki ne. Zai kawo wa mutane, wato zai gadar wa mutane su samu waɗanda suke ‘yan ta'adda a cikin ƙasa. Shi ɗan zina bai ganin ƙimar kowa, bai ganin mutuncin kowa, kuma ba abin da ya dame shi da addini. Akan iya samun wato akasin haka, amma a cikin ɗaiɗaikun mutane. Ba za a ce gaba ɗayansu babu nagari ba, amma yana da ƙaranci matuƙa. Galiban dai abin da aka sani, wato ɗan zina zai zamanto mutumin banza, amma kuma galiban an san mafi yawansu sukan zamanto ko masu dukiya, sukan zamanto masu dukiya, Allah yakan hore musu. Saboda me? Yawwa, sukan samu ire-iren waɗannan makamai na duniya, amma kuma ɓarna za ta yaɗu a cikin ƙasa. Ɓarna za ta yaɗu a cikin ƙasa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana wato siffofin wannan Walid ibn Mughira. Kun ga ko ba wanda ya fi cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Makka ai irin Walid ibn Mughira. A sai wannan zinan da aka yi aka same shi nan ta yi tasiri a kansa. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki a kowane lokaci yana buƙatar abu mai tsafta, abu mai tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah matsarkaki ne, bai son abin da yake bai da tsarki. Allah sa mu gane. Utullin ba'da zalika zanim. An kana za malin wa banin. Allah ya ce wai me yasa yake ire-iren waɗannan abubuwa ne? Kamar tambaya aka yi. Menene dalilin haka? Don kawai ya kasance za malin, ma'abocin dukiya, wa banina, ga ƴaƴa, ga dukiya, ga ƴaƴa, shikenan sai ya zamana sakayyan da zai ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya bashi wannan dukiyan, sai ya ƙaryata annabin Allah, ya zagi annabin Allah, ya ɓata sunan annabin Allah a cikin Makka, kawai don ya samu wannan dukiya. Idza tutla alaihi ayatuna, idan aka karanta ayoyin, wato ayoyin mu a kansa, qala, sai ya ce, asatirul awwalin, wai wa'annan ɗin tatsuniyoyin mutanen farko ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yake cewa sahabbai, ala ukhbirukum, ala unabbi'ukum bi ahli aljanna, shin kuna son na gaya muku labarin, na gaya muku siffofin ƴan aljanna? Sahabbai suka ce eh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu da'ifin mutada'ifin. Za ku ga mafi yawa waɗanda suka fi shiga aljanna su ne waɗanda suke, za ka ga wani mai rauni ne, mudha'afin, wanda aka raunata shi, bai da komai, shi talaka ne, yana da rauni, babu, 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 sun mamaye shi. Mutane sun ɗauke shi kuma mutumin banza, bai kai komai ba, idan yi magana ba, ba a sauraron sa. Law aqsama ala Allah la abarrahu. Irin wannan mutumin da zai yi rantsuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, to Allah sai ya gaskata rantsuwarsa. Za ka ga mutum ne wanda yake bai da kima a cikin mutane, bai da daraja, ba mulki yake da shi ba, ba kuɗi ba, wataƙila ba ƴaƴa ba, ba komai ba, amma yana da matsayi a wurin Allah da zai tsaya ce, wallahi yau za a yi ruwan sama, to da Allah ba zai ƙaryata shi ba. Za a yi wannan ruwan saman saboda Allah ya gaskata rantsuwansa. To ire-iren waɗannan mutanen, Annabi ce ire-iren suka fi shiga a cikin aljanna. Waɗannan da aka rena a ban ƙasa, Annabi ce su ne suka shiga aljanna. Waɗanda suke masu daraja sun akwai su a cikin aljanna, amma ba su da yawa. Mafi yawa idan aka tambaye ina aka neme su, za a tadda su a can cikin ramin wuta. Saboda wato irin abubuwan da suke aikatawa, ba a cika samun waɗanda suke masu daraja suna aikata abubuwa na gari ba. Ina fata an gane. Yawwa. Sai Annabi ya sake cewa, ala unabbi'ukum bi ahlin nari, shin kuna so na gaya muku kuma waɗanda suka fi shiga a cikin wuta? Suka ce eh. Annabi ce, kullu utuwwin jawwazin mutakabbirin, duk wani wanda yake utuwwin, wato utullin mai girman kai, jawwazin, ga girman ciki, ga cin abinci, ga lafiyan jiki, mutakabbirin, ga girman kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ga wadata, ga lafiyan jiki, ga kome, ya gama kintsuwa, amma kuma ya yi ta amfani da su akan sabon Allah. Annabi ce ire-iren waɗannan mutanen su ne mafiya yawa waɗanda za su shiga wutan jahannama. Allah ya ba su duk abin da ya kamata a ba ɗan adam don ya bauta wa Allah, ya gode wa Allah, amma ba sa godiya ga Allah akan irin ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Allah tsare mu. Wa'annan ayoyin wato suna mana kashedi akan wa'annan siffofin.
Ko da kana ganin kai musulmi ne, to ka guji waɗannan siffofin. Idan ka siffantu da siffa ɗaya cikin waɗannan siffofin, to akwai yiwuwar wutan da Walid ibn Mughira ya shiga, kai ma ka je wannan wutar ta taɓa ka, ko da ɗan kaɗan ne, saboda dai ka ɗau wata siffa daga cikin siffofin wannan Walid ibn Mughira. To don haka sai mu kiyaye waɗannan siffofi guda tara. Allah sa mu gane. Na'am.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah maɗaukakin sarki sai ya ba mu labari, ya ce ya jarabci mutanen Makka kamar yadda ya jarabci mutanen wannan ƙissar. Amma kafin nan a sai mun bar aya ɗaya ko ba mu fassara sanasimuhu alal khurtum. Wato Allah maɗaukakin sarki ce sanasimuhu, za mu masa alama, alal khurtum, akan hanci. Wato hancin giwa da hancin alade su ne ake kiransu khurtum da Larabci. An siffanta hancinsa da hancin giwa ko hancin alade don a ƙasƙantar da shi, a nuna masa bai kai komai ba. Yanzu ko ɗan adam ko mutum haka nan kashe masa yayi kama da alade, ba ka ƙasƙantar da shi ba kenan? To wai aka ce hancin Walid ibn al-Mughira yayi kama da hancin alade. Sa'an nan kuma za a sanya masa alama a saman wannan hancin. Waɗansu malamai suka ce alamar da Allah maɗaukakin sarki yake zai sanya masa, wato kamar duk wani mai saɓon Allah, Allah maɗaukakin sarki zai sanya alamar wannan saɓon Allah a fuskarsa. Daga cikin alamomi da Allah maɗaukakin sarki yake sanyawa, wani zaka ga Allah maɗaukakin sarki ya sanya shi fuskarsa ta yi baƙi saboda ayyukan saɓon Allah da yake aikatawa. To wai wannan yana daga cikin alamomin da Allah maɗaukakin sarki yake sanya musu. Malamai suka ce kun ga a jikin ɗan adam gaba ɗaya ina ne ya fi daraja a jikin ɗan adam? Ba fuska ba? To isa fuskar kuma wace gaba ta fi daraja a fuskar ɗan adam? Ba hanci ba? Yanzu idan aka ce mutum ya rasa hanci, zai yi kyawun gani? To shine aka ce za a sanya masa alama akan hanci, kamar yadda da zaran idan akwai tabo akan hancin mutum, wannan tabon bai ɓuya, ana ganin sa, abin da za a fara gani kenan wannan tabon ko? To haka nan alama da za a sanya Walid ibn Mughira, wata alama wanda duk wanda ya ganshi ya san wannan shine Babban kafirin da ya fi cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka. Ko da ko a tashi alƙiyama haka nan zai tashi da wannan alamar. Ina fata an gane. Abdullahi ibn Abbas ya ce wannan alamar ko ta tabbata ranar da aka je yaƙin Badar. Ranar da aka je yaƙin Badar an masa sara akan wannan hancin. Daga nan kuwa tabon wannan saran yana nan akan hancinsa har ya mutu. A yaƙin Badar aka sare shi akan hanci. Daga nan har ya mutu da wannan tabon akan hancinsa. Ya ce Allah ya tabbatar da maganar cewa sanasimuhu alal khurtum. Ya ce ko da wato aka siffanta wa'annan siffofin ma, wa'ansu da yawa ba su san ma wa ake nufi ba, sanda abun ya zo ya bayyana a ranar yaƙin Badar. Sanda abun ya bayyana a ranar yaƙin Badar. Allah sa mu gane. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce, inna balawnahum, lalle su mutanen Makka mun musu gwaji, mun musu ibtila'i, mun jarabce su. Kama balauna, kamar yadda muka jarabci ashabal jannati, mutanen wannan sananniyar gona. Akwai wata gona sananniya wanda hatta su mutanen Makka sun san tarihin wannan gonar a Yaman, kusa da Sana'a, wato babban birnin Yaman. Akwai wani mutum ya taɓa mallakar wata gona. Wannan mutumin, mutumin kirki, musulmi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi makekiyar gona. Duk wani abin da ake buƙata na nau'uka na abinci Allah ya kimtsa masa a cikin wannan gonar. To amma shi abin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya masa irin wannan, saboda shi mutumin kirki ne. Ya ci gaba da raya wannan gonar. A duk shekara idan ta zagayo, lokacin da zai yi girbi a wannan gonar, yakan kirawo fakirai, miskinai, marayu, a zo a taru, kowa ya samu rabonsa a wannan gonar. Kamar alid da Allah Maɗaukakin sarki ce, wa atu haqqahu yawma hasadihi. Ku bayi wa haƙƙin gona, ku fitar da haƙƙi na gona ranar da za ku yi girbi. To yakan zo duk abin da aka yanka na dibino ko makamantansu aka tsallaka wani, shi fakiri idan ya zo ya yanka rabonsa ne, an tsallaka ne ba a sani ba. Idan aka je aka shirya kuma aka ajiye, duk abin da ya ɓallo ya faɗi na ƙwayan dibino ne ko inabi ne ko zabibi da makamantansu, ya ce a bar musu. Fakirai su ne za su zo su kwashe wannan. Ina fata gane. Ya ci gaba da raya wannan gonar a haka. Allah sai yana ƙara bunƙasa masa arzikinsa. Ran da Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa, to a shekarar ta zagayo yana da ‘ya'ya guda uku. ‘Ya'yan nan sai suka taru suka ce, to, kun ga ba za mu iya irin aikin da baba yake yi ba. Mu ba za mu iya mu riƙa ba wa ‘yannan fakiran talakawan su zo su ta mamaye mana dukiya ba. Mu muna da ‘ya'ya, muna da kaza da kaza da kaza, wahalhalu sun yawa. Don haka abin da za mu yi kawai mu fita a tsakan dare, mu je da mu da masu aiki kawai mu girbe wannan gonan gaba ɗaya, kafin garin Allah ya waye ma, shikenan su zo kawai sai dai su tadda an riga da an girbe gona, ba an huta ba. Amma in dai da rana ne muka je, ko mun so ko mun ƙi za su zo su matsa mana. Shikenan suka yi wannan shawara. Suka yi shawara, a tsakan dare suka tashi. Kafin su tashi su tafi, Allah Maɗaukakin sarki ya tura mala'ika Jibril ya zo ya ƙona wannan gonar tatas. Wa'yansu malaman ma suka ce ɗebe ƙasar gaba ɗaya ya yi, ya mai da ƙasar a Ɗa'ifa, don za ka ga yankin Makka gaba ɗaya babu inda yake da dausayi inda ake iya noma sai yanki na Ɗa'ifa. Suka ce gonar ne aka ɗauko ta aka maida ta can. Ina fata an gane. To shikenan, da garin Allah ya waye, lokacin da suka fito gab da asbahi, suka je suka dumfari gonansu, sai suka ga me suke gani? Kawai suna ganin baki-baki hakan nan. Toka kawai suke gani a wannan gurin. A'a, suka ce, to muna ganin fa mun ɓace hanya, ɗimuwa ne muka yi. Mun tashi da bacci bai ishe mu ba, muka kamo hanya, ba hanyar ba ce. A'a, suka zauna kuma suka, to ai ga gonan wane kuma da yake maƙwabtaka da mu, ga kuma gonan wane kuma da ita gonar fa kenan. Shikenan Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu ibtila'i, aka halakar da gonar sabida mummunan niyyar da suka yi za su hana wa wa'annan fakira. To haka nan Allah ya ma mutanen Makka, ya turo musu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka yunƙuro, suka ce, suka taso daga Makka bayan Annabi ya yi hijira ya koma Madina, suka ce ba za su dawo ba, suka rantse su ma suka yi alƙawari a tsakaninsu ba za su dawo ba sai sun kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun buga ganga akan gawarwakin su Annabi sallallahu alaihi wasallam, su sha giya, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. To da suka je yaƙin Badar, abun bai musu daɗi ba. Allah Maɗaukakin sarki ce to, siffar su, misalin su yayi kama da misalin wancan mutanen wancan gona. Allah ce kama inna balawnahu kama balawna ashabal jannati iz aqsamu A yayin da suka haɗu suka yi rantsuwa a tsakaninsu, kowa ba zai bayyana asirinsu ba, suka ce la yasrimunnaha, wallahi za mu je mu girbe wannan gonan, musbihina, muna masu fita da asbahi. Za mu yi sammako tun da sanyin safiya mu je mu girbe wannan gonan mu. Wala yastasnun, sa'an nan ko ba su yi tokashiya ba, babu wanda ya ce insha Allah a cikinsu. Wai su kamar dai sun gama tabbatar da cewa gobe za su yi wannan aikin, ko Allah ya so ko Allah bai so ba. Haka nan kamar haka suka kulla a cikin zukatansu. To fa tafa alaiha ta'ifun, ɗa'ifu mai kewayewa, fa tafa alaiha, sai ya kewaye akan wannan gonan, min rabbika, wanda yake daga Ubangijinka, wa hum na'imun, alhalin su suna bacci. A wannan daren da suka yi wannan alƙawarin, suka yi rantsuwan, a wannan daren suka kwanta suna bacci, Allah madaukakin sarki ya turo mala'ika Jibrilu ya zo ya kewaye wannan gonan gaba ɗaya, ko ma ya ƙone gonar, ko ma ya ɗebe gonar ya maida ta wani gu. Fa asbahat, sai gonar ta kasance kasarim, kamar duhun dare. Wai toka, idan aka ƙona toka ba tana zamantowa baka ba? To duhun dare ya yake? Shi ma ba baki ba? To wai idan ka kalli wannan gonar, saboda girman gonar da faɗinsa, sai ka ga kaman yammaci ne ya fara tahowa, kaman dare ne ya fara yi a can ɗin. Wannan baki baƙin sai ka ga kaman dare ne. Fa asbahat kasarim fatanadaw, sai suka kira junansu, musbihina, suna masu sammako da sassafe. Suka ce anighdu, lalle ku yi sammako, ala harsikum, akan girbe gonan nan naku, in kuntum sarimin, in kun kasance masu girbe. In za ku yi girbe dai, to ku yi sammako mu tafi. Suka tashi da sassafe suna gaya wa junansu haka, ku zo maza maza mu tafi mu je mu yi girbe. Fanɗalaƙo, sai suka kama hanya suka tafi. Wa hum yatakhafatun, su suna masu ɓoɓɓoye magana, suna magana ma a hankali a hankali don kada mabukata su je su, su farka su bi su. Wa hum yatakhafatun, suna ɓoɓɓoye magana. Mene suke cewa? Alla yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin, lalle a yau kam miskinai kada su shiga a kanmu. Alla yadkhulannaha al-yawma alaykum, ko kada ku yadda wani miskini ya shigo a kanku. Ku yi sammako maza maza a je a girbe wannan gona. Wa gadau ala hardin qadirin, suka yi sammako ala hardin, akan manufa wanda take qadirina, na ikon hana mabukata samun abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta musu. Falamma ra'auha, a yayin da suka iso suka ga wannan gonar, qalu, sai suka ce inna la dallun, kai, mu mun bata hanya, lalle mu mun bata hanya, ba wannan hanyar bace ya kamata mu bi, a sai ba gonar ta muka zo ba. Da suka tsaya kuma suka yi nazari da kyau, suka fahimci gonar, qalu, suka ce bal, a'a, ba bacewa muka yi ba, a sai hakan ne, nahnu mahrumun, mu dai kawai Allah ne ya haramta mana amfanin wannan gonar saboda abin da muka aikata. Allah ne ya haramta mana, Allah ya ƙone gonar gaba ɗaya. Bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum, wanda yake mafi kirki a cikin su, mafi adalci a cikin su, sai ya buɗi baki ya ce alam aqul lakum, ai ashe ban gaya muku ba, laula tusabbihun, me ya hana ku yi tasbihi? Ai na gaya muku duk abin da za ku yi ku ce insha Allah. Sa'an nan kuwa abin da kuka kulla niyya akai ba abu ne na alkhairi ba. A sai ɗaya daga cikin su ya musu gargaɗi, ya musu nasiha a lokacin da suke wa'annan shawarwari. Amma mafi yawan mutane ba a karɓan magana ta gaskiya har sai abu ya zo ya bayyana, sa'an nan a fara nadama, kai, da mun sani, ina ma da kaza. An gane ko? Sai ya ce musu alam aqul lakum laula tusabbihun, ban ce muku ku ce insha Allah ba, kuma ku canza wannan niyyar taku? Qalu, sai suka ce subhana rabbina, tsarki ya tabbata a gare mu, tsarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, a ce ya zalunce mu, bai zalunce mu ba, mu ne muka zalunci kawunan mu akan wannan rashin arzikin da muka yi nan. Inna kunna zalimin, lalle mu mun kasance mu ne azzalumai. Fa aqbala ba'dhum, sashin su ya fuskanci sashi, ala ba'd, sashi ya fuskanci akan sashi, yatalawamuna, suna zargin juna. Wannan ya ce to kaga kai ne ka fara kawo wannan shawara. Wannan kuma ya ce ah to ai ni ba haka nake ba, ni dama ba abin da nake nufi kenan ba, kai ka kawo wannan magana. Suna zargin junansu. Haka nan duk lokacin da mabarnata asirin su ya tonu, to zaka ga sun fara zargin juna. Alqur'ani kenan. Qalu, suka ce ya wailana, ya kaitonmu, inna kunna taghin, lalle mun kasance mun yi ɗagawa, mun wuce gona da iri, mun ƙetare iyaka a cikin haƙoƙin Allah da haƙoƙin mabukata.
Asa rabbuna, akwai tsammanin Ubangijinmu, ayyubdilana, ya musanya mana, khairan minha, mafi alkhairi daga wannan gonan. Inna, lalle mu dai, raghibuna, masu kwaɗayin haka, ila rabbina, zuwa ga mahaliccinmu. Muna son Allah ya musanya mana, ya dawo mana da gonanmu kuma fiye da gonanmu. Muna buƙatar haka don Allah yana da ikon yin haka. To waɗansu malamai suka ce da suka yi nuna ƙasƙantar da kai, Allah ya dawo musu da gonansu. Waɗansu kuma suka ce a'a, ai sun makara, babu dai bayani tabbatacce, nan dai Allah ya tsaya, bai bayanin ko an dawo musu da gonansu, ba a dawo musu da gonansu dai. Abinda Allah Maɗaukakin Sarki yake so mutane a gane kawai, a ɗau darasi akan ire-iren waɗannan mutanen. Kun ga da niyya kawai, niyya kawai suka ƙulla, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙona gonansu da niyya. A sai ya nuna idan mutum ya ƙulla mummunar niyya, Allah Maɗaukakin Sarki yana iya kamunsa da wannan mummunar niyya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Idzal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fin nari." Idan musulmai guda biyu suka haɗu da takubbansu suna faɗa da juna, to ɗaya ya kashe ɗaya, Annabi ya ce dukkan su wuta za su. Sahabbai suka ce, to menene laifin wanda aka kashe? Wanda ya kisa mun san abin da ya kai shi wuta, kisan da yi. Annabi ya ce, fa huwa harisun ala qatl sahibihi. Shi din ma da aka kashe, ai yayi niyyar ya kashe wannan abokin faɗansa ne ko? To wannan niyyar tasa ita ce ta kai shi wutan jahannama. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana kullum, innahu alimun bi zati sudur, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Mu kiyaye ƙulla mummunar manufa akan bayin Allah ko kuma akan ayyuka na alkhairi. Kullum mu zamana muna da kyakkyawar manufa. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ku guji aikata zunubai. Allah Maɗaukakin Sarki yakan iya haramtawa bawa abin da da ya halatta mishi saboda wani zunubi daga cikin zunubai da ya aikata. Mutum yana iya aikata abu zunubi, ba sai Allah ya saukar da aya ko a zo da hadisi a ce abu kaza haramun ba. A'a, wato a hukunce Allah ya haramta maka ta yadda ba za ka samu wannan abun ba. Kamar yadda wa'annan suka ce, bal nahnu mahrumun, an haramta mana a hukunce, hukunci na dole Allah Maɗaukakin Sarki ya sa sun rasa wannan gonar, ya za su same ta? Ina fata an gane. To don haka mutum ya guji aikata zunubai. Idan mutum Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi wata ni'ima daga cikin ni'imomin da ya kamata ya samu, to ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, kada ya saba wa Allah da wannan ni'imar. Allah yana iya ɗauke wannan ni'imar a kowane lokaci. Kazalikal azabu, Allah Maɗaukakin Sarki ce kamar haka ne azabar take. Wato iri yadda aka hukunta wa'annan mutanen gonan, su ma mutanen Makka haka nan za a musu azaba. Irin ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu, ya turo musu Annabi sallallahu alaihi wasallam, Balarabe irinsu, a cikin dangi wanda yake babban dangi, amma gaba ɗaya suka yi kememe, suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to sakayyar su za ta zamanto kamar sakayyar mutanen wannan gonar. Wala azabul akhirati akbar. Sa'annan kuma azabar lahira ranar gobe kiyama ita tafi girma fiye da azabar da aka musu a nan duniya. Law kanu ya'lamun, da dai a sani, a ce sun sani, amma ba su sani ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Sai mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.